Amma fa gaskiya, abin da ya faru ba mu ji daɗi ba. Muna ta murna, muna ta murna, muna ta murna. Duk da ma dai aka ce duk kashin da ba a kasa da kai ba ka ɗauka, kai ka ja ma kanka. Ba na farin ciki, ban ji daɗi ba. Ma kuma su kuma zuzuta zancen ma idan na gani ba daɗinsa nake ji ba. Duk da dai G-Fresh kai ɗan iska ne, but amma mu babu ruwanmu da iskancinka. A koda yaushe mu ba mu fi ƙarfin yanda ake mana addu'a Allah ya shiryar da mu ba, mu ma mu yi wa wa'insu Allah ya shiryar da su. Abin da ake ta zuzuta wannan fa kar ya zama da gaske. Da ake ta cewa halakin matarka ne Nicki Minaj kaza kaza ya kama ka. Wallahi wallahi Allah ya yi gaskiya. Allah ya yi gaskiya. Baka isa ka ja da ikon Allah ba. Shi Ubangiji baya barin wani don wani. Idan ya tashi hukuncinsa kuma baka isa ka hana shi ba. Shi alhaki kwikwiyo ne. Duk yadda aka yi, in dai kai kai zalunci, Ubangiji sai ya gwada maka tun daga duniya. Wai yaushe ka sake Maryam Nicki Minaj har ka je ka auro wannan yarinya yar Gombe? Ita ma yanzu an ce ta yi yaji akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ni wannan sabga ban taba ɗaukansa idan da shi ba za a iya zaman aure ba. Ke yar Gombe, dole sai kin samu wannan sabgan successfully a jikinki sannan za ki iya zaman aure. Yanzu kenan kina nufi kenan AA G Fresh idan bayi da wannan sabgan tafiya za ki ke bar shi kamar AA matan shi guda biyu da suka tafi suka bar shi. Wallahi G Fresh, na ji maka haushi, na ji maka bakin ciki, amma ina kyautata zaton kamu ne na Ubangiji. Duk abin da kaga ya faru alhaki ne, alhaki kuma baya jira. Nan ka zo Maryam Nicki Minaj ɗin nan ba irin goranta mata da bakai ba, kai kake ciyar da ita, gidansu kai ne kaza, kai ne ka zo har amaryan nan ta zo kana shiga kicin da ita, yau mata na za ta dafa kaza, za ta yi kaza, yau kun gani, kun gani, nasu ba irin nasu ba, da tukunyan ku dai na 100,000, kai 50,000 ne ma wannan tukunyan ake sai da shi. Kuka zo har social komi a social media sai ka nuna. Bakin mutum, bakin mutum guba ne, wani bakinsa ba alkhairi ba ne. ‘Yan Allah ya albarka kalilin ne daga ciki, wanda za su ce Allah ya tsine, Allah ya wadare, sun fi cikin roka. Ka tashi ka ciwa Maryam Nicki Minaj. Mutum da yana gani ne a social media bai isa yi magana ba saboda a zagi mutum yake. Tunda kai ana zagin ka, kai ma baka isa ka fito kai maganan wani ba, tunda mu ma nan maganan mu ake, baka isa ka fito kai maganan wani ba. Abun nan yana min ciwo, abun nan da kake wa Maryam Nicki Minaj, ka ce kaza kai ka mata kaza, ka gasa kai na Ubangiji. Allah ya rufa mata asiri, ya kawo mata wani dare ɗaya. Allah kan yi bature, in ji Malam Bahaushe, ya kawo mata wanda ya dai aure ta cikin rufin asiri, ha da mota da ka je ka auro yarinya, ka ce wai ai yarinya ce karama, bata kai Maryam Nicki Minaj shekaru ba, ka je ka auro ta. Yanzu gashi nan ta gudu Gombe. In dai maganan ya tabbata da gaskiya ne, ta tafi ta barka a dai kan harkan wannan zalmalulu naka da baya tashi. Gaskiya G Fresh, na taya ka bakin ciki. Nan aka fito aka mun wankin babban barko, baka fito ka tanka ba, baka da gaskiya. Shi komai yana son tunani. Duk wanda ya rasa mafaɗi yayi asara. Mu gashi da muka samu mafaɗa mun daina abin da muke yau a gidan duniya. In ka rasa mafaɗi, wallahi ka yi asara. A mu muna jin faɗa, Allah muna jin faɗa. Ni masoyana, in za ku so ni a haka na daina wancan zancen, ku so ni, in ba ku so ni ba ku bar ni. Yauwa, ni babu ruwana, ina jin maganan manyana. Na ji maganan manyana, an hana ni kuma na hannu. Kuma duk abin da za a bani akan TikTok, in har sai na yi hakan ne, wallahi na hakura, bana buƙatar sa. Kuma daman abin da yasa na fito ne kawai na yi shi ne dan nishaɗi, ai wasa, ai dariya, ba wai ina yi har cikin zuciya na ba ne. Dan da in shi mai faɗa wawa ne, mai ji ba wawa ba ne. Dan Allah G Fresh, ka gyara al'amuran rayuwarka da matanka. Yanzu yarinyar nan in aka yi ƙoƙari aka dawo da ita, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gyara, ka gyara. Shi harkan social media ba hauka ba ne ba, ba hauka ba ne ba. Ka gyara. Mu wallahi mun daɗe da saituwa, mun gyaru, Ubangiji ya shiryar da mu. Har yanzu ba mu rasa mafaɗa ba. Wallahi an mana faɗa kuma mun ji, Allah mun haƙura.